Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 10. Jiyoriya ta shiga cikin baccin da ya ɗauke ta, tana yi tana matsa fuska alamar ba ta jin daɗi. Ido ya kura mata ya kasa ɗaukewa, shi sai ya ga ta mishi haske, ta ƙara kyau, ga ƙirjinta da ya ƙara cikowa. Wani juyin ta ƙara yi can ta miƙe a kwana ta nufi banɗaki da gudu. Amai ta shiga kwararawa ba ji ba gani kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Gabaki ɗaya hankalin Suleiman ya gama tashi, sannu kawai yake mata. Har ta gama ya gyara wajen sannan ya kamo ta suka fito. Umar Sultan, ya kamata fa mu je asibiti, wannan aman ya yi yawa. Dubi yadda kika wani zarge lokaci guda. Kar ka damu, ba wani ciwo ba ne mai yawa. Ni ba na jin ciwon komai, aman ne kawai. Gabanta ne yanke ya faɗi. Ina jin fa kamar ciki. Me yasa kika shiru? Me kike tunani ne, ko akwai wata matsala ne? Da baki ɗaya kanta ya kulle, ta rasa ta yadda za ta fuskance shi da maganar. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta kasa magana. Tashi ya yi dawo gaban ta ya tallafo fuskarta saboda ya gane cewa da abin da take so ta gaya mai, amma kuma ta kasa. Gaya mun mana, na san akwai zance cikin bakin ki. Kallon sa sai jiki a mace, Abban Sultan dama, sai kuma ta sake yin shiru. Dama me? Wai akwai abin da dama ba za ki iya faɗa mun ba? Ƙara matso da ya ce jikinsa. Dama Abban Sultan, ina gani fa kamar ina da ciki. Ta faɗa tana haɗe da rintsi ido tana jiran amsarsa. Numfashinsa ne kawai bai ɗauke ba, komai nasa ya tsaya a cak. Cikin rashin kuzari ya ɗago ido ya kafa mata. Dukar da kanta ta ƙasa. Ta yaya? Ta yaya hakan ta faru Nafisa? Ya za ki bari ki ɗauki ciki? Ɗagwagwar ce cikin salon kisa duk da cewa cike take da fargabar me zai faru. Amma kuma sai ta rake sosai. Wala ban san yadda hakan ta faru ba saboda ina shan magani. Girgiza kansa ya ce no Nafisa. No, da kina shan maganin da ba zai shiga ba. Wallahi kin bani mamaki Nafisa. Ta yaya za ki bari hakan ta faru bacin kin san a gaban ki akai komai? A gaban ki mahaifiyata ta nemi tsine mini saboda hakan. To mene miki da zaki mun haka Nafisa? Kenan daina shan maganin kika ko? Saboda ba kya so a zauna lafiya. Kina so uwata ta tsine mini. Kina so rayuwata ta lalace, na fahimce ki. To wasu Suleiman, cikin nan cikin shege ne da za ka yi ta wani da jijiyoyin wuya a kai? Ya kake so in yi ne? Allah ya riga ya yi nashi ikon, ya kake so in yi? Akan me ba za ka yarda da kaddara ba? Allah ya riga ya kaddara sai an samu cikin, to ni ya zan yi? Allah ya yi nashi ikon, ko ke kin yi naki ikon? Nafisa, da gangan kika ɗauki wannan cikin saboda kina son ki ja mini matsala da mahaifiyata. Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Duk da yana jin raɗaɗin yin hakan. Miƙewa ya tsaye bata baya. Shikenan ya miki kyau. Na gode miki. Ya tsaya komai ya fice daga ɓangaren nata ya koma ɓangaren Yasmin. Zuciyar shi tana tafasa. Zaune ya farsa da tagumi, zuciyarta sai bugawa take. Sallama ta yi, Sare ta amsa mai sallama tana goge-goge ta ɗago ta ce ina yini ya jiya. Lafiya cewar Yasmin a ɗage tana yi Saratu wani irin kallo. Umma tana nan? Yi, tana ciki. Daga nan ta haura sama ɗakin Umma. Umma na zaune gefen gado tana ƙirga kuɗi. Ta ga shigowar Yasmin. A lale maraban da amare. Yasmin, ke ce tafi ranar nan? Yi Umma, ni ce, ina yini? Lafiya lau ya ta ya gidan da Abba? Duk muna lafiya. Yawwa Yasmin, Allah dai ya miki albarka ya sa ki min maganin bakin cikin yar buzayen can wacce ta saka ni. Umma insha Allah. Ya shi Sula, da fatan babu wata matsala dai, kuma yana kulawa da ke yadda ya kamata ko? Eh Umma, babu komai. Ina jin daɗin zama. Yau wato Allah ya albarka. Salisu ta kwala mu kirayen ta kawo mata abin motsa baki inda ta sauka a ƙasa. Ta bar ta don ta saki. Yasmin na zama tana saka da rura yadda ya kamata ta tari Umma da wannan maganar. Gashi ta yi kirari ta daɓa wa kanta wuƙa a ciki ta hanyar cewa zaune take lafiya da Suleiman. Tana nan zaune har aka yi azahar Umma ta shigo ta yi sallah. Ita ma ta miƙe ce ta sallah. Abincin rana aka kawo dukkanin suka ci suka yi nas.
Zaune suke a falo suna kallo. Umma ta kalle Yasmin ta ce mata, "A Yasmin, kin fara jin alamun laulayi ne? Kin san auren yanzu yawanci ana shiga ake gamuwa, ba irin namu na mutan da ba." Kuka Yasmin ta fashe mata da shi, nan take hankalin Umma ya tashi. Fatan ta Allah ya sa kada a ce Yasmin ɗin juya ce. "Yasmin, lafiya kike kuka?" Umma ta tambaye ta cike da kiɗimewa. "Umma, wani ciki zan yi? A ruwa ko a abinci ake shan cikin ne, ko a wani wajen? Mutumin da tunda na zo gidan nan bai taɓa haɗa gado ɗaya da ni ba, kamar wanda aka kama gawa, balle har aka yi ga maganar ciki. Ina zan samu cikin, Umma?" Tana ta fara magana gumi ke jika Umma, ta ma rasa me za ta ce. Duk da kafa kawai take tana hango irin rashin mutuncin da za ta yi ma Suleiman da 'yar sadakar yallan nan. "Umma, kina ji na? Wallahi bai taɓa haɗa kwanciya da ni ba. Na ma na gaya miki ne idan ban ɗauki mataki ba. Idan baki ɗauki mataki ba, gidanmu zan koma, tunda ba haka ake auren ba. Shi da matar shi har motsin su yana jiyowa tsakar dare." Ta ƙara ce magana tana ƙara rushewa da kuka. "Ƙarfe nawa za ki koma gidan?" cewar Umma tana kallon agogo. "Zuwa la'asar, lokacin ya dawo daga aiki, tunda ni ke da girki. Shikenan. In kira Alhaji in ce mai zan fita, sai mu koma tare gidan. Zan ga uban da ya tsaya mai har yake wulaƙanta ki." Ɗakin Umma ta shige ta kira uwarta ta gaya mata abin da ya faru, kuma Umma za ta bi ta gida. Nan uwar ta ci gaba da loda mata muguwar huɗuba, inda take gaya mata idan ma zagin su ne ko cin zarafin su duk ta yi don ta samu ta amshi kwananta. Ta kuma jaddada mata kada ta ƙyale Umma idan ta ga za ta yi lako-lako da al'amarin, ta ɗaukar makanta mataki kawai, don ta san Umma da shegen san Suleiman tun yana yaro. Umma ta hakinta kan kujera yayin da Suleiman da matar shi ke zaune a ƙasa. Nafisa daga can gefe, Yasmin kuma kusa da kafar Umma ta dama. Gyaran murya ta ce Yasmin ta maimaita abin da ta ji har gida ta gaya mata. Nan take Yasmin ba kunya ba tsoron Allah ta ce bai baya ba ta haƙƙinta na aure. Bai taɓa ma kula ta ba tun da aka kata gidan. Kallon gawa yake mata. A kufula Umma ta ce, "Ka ji ko? Ka dai ji abin da ta ce ko? Sula, ba na hankalinka nan. Ke ma ki ji ni da kyau, mai bakar aniya. Wato jikokin da kika kasa bani kike mun bakin ciki ko? Wallahi Nafisa, ki kiyaye ni. Bayan furucin da Alhaji ya mu a kanki, ai da tuni an shafe tarihin ki a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi. Ni za ku haɗu ku ci mu mutunci ku wulaƙanta ni saboda ban isa ba? Suleiman, da kawai na son ka ba ya min hakinta adadin yadda take so. Idan kuma ka ki, Allah ya isa tsakanina da kai, ban ya ce nonon da ka sha ba. Kuma Allah ya sa in ji magana nan a bakin Alhaji. Ke kuma bakar munafuka, yau sai Suleiman ya yi kwana aure da Yasmin, sai dai ki haɗi zuciya ki mutu idan kin so. Yau da daddare sai dai bakin ciki ya kashe ki. Yanda Yasmin ke jin hargowarki yau, ke ma sai kin ji nata, sai kin ji nata na kawo mutuncinta gidan aure da ta yi. Nakasashiya annamimiya wadda ba ta son mijinta da arziki, wadda ba ta son mijinta da karuwar zuri'a." Tun da ta fara magana Suleiman da Nafisa ke kuka, kukan bakin cikin cin zarafin da Umma ke musu. Nafisa na kukan rashin gata da yanci haɗe da tsanar uwar miji kan abin da ba ita kaɗai ke da shi ba, har da ɗanta. Amma kan zuciya da zalunci irin na Umma yasa idan ke rufe, ita kaɗai take ɗora wa laifin. Ina laifin abarta ta ji da larurar Sultan? Ina laifin abarta ta zauna lafiya tunda an mata kishiya? Ina laifin a dinga yi mata uzuri tunda ba ita kaɗai ba ce AS, har da shi Suleiman ɗin? Hakika Umma zalimar mace ce mai son kanta, wadda ba ta da wani buri sai ganin ta jefa rayuwarta cikin masifa. Amma babu komai, akwai Allah, shi ne alƙalin alƙalai, shi ne wanda zai mata hukunci ko a duniya ko a lahira. Shi kuma Suleiman kukan baƙin ciki yake, kukan rashin madafa yake, kukan yadda zai ci amana Nafisa yake, yadda zai karya alƙawarin da ya ɗaukar mata. Shi kan wannan wace irin rayuwa ce, wannan wace irin babbar jaraba ce Allah ya kaddaro mai? Ji yake kamar ya koma iska ya ɓace ɓat, kowa ya huta. Tsawon da Umma ta daka masa ya dawo da su cikin hayacin sai inda ta ƙara jaddada musu Suleiman maganar da ta kata. Tashi ce ta ja Yasmin suka shige ɓangaren ta.
Tashi ya daga kasan da yake zaune fara bisa doguwar kujera da ke falon. Cike da takaici, zuciyarsa tamkar za ta fasa kirjinsa ta fito waje. Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Me yasa Umma take irin haka? Me yasa saboda Allah? Da me zan ji kenan ga wannan yarinyar ta je ta yi ciki, wanda shi ma wani barazana ne idan Umma ta san da shi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Na gaji, na gaji, na gaji. Ya ƙare maganar tasa a cikin tsawa a bayyane tamkar wani zararre. Ƙarfe 9 na dare, kallo dai za ka yi mishi ka tabbatar da cewa ran maza ba ta yake. Fuskar nan tashi ya haɗa tamkar bai taɓa yin dariya ba a rayuwarsa. Kai tsaye ɗakin Yasmin ya shige, wacce take zaune gaban madubi tana tsara kwalliya. Ba ta daɗe da fitowa daga wanka ba. Ta cikin madubi take duban sa, shi ma yake kura ma ido. Cikin sanyin murya take faɗin, sai da yaushe ka dawo? Har ka yi wanka? Ni fa na ɗauka baka gidan nan gaba ki ɗaya tun rana. Shiru ya mata yana ci gaba da karasowa inda take. Biyowa ta tana duban yanayinsa, da alamar akwai wani ɓacin rai kwance a fuskarsa, wanda babu tantama ta san zuwan Umma na ɗazu ne ya sanya shi koma haka. Dan ita kam tun da aka kawo ta gidan nan bai taɓa shigowa ɗakin ta ba sam ko da wasa, sai da sada a falo kawai. Wani irin mugun tsoro ne ya shige ta ba kaɗan ba, dan har fuskar ta ya nuna hakan a bayyane. Ci gaba da matsowa har ya karaso inda take, jawo ta yi jikinsa. Ya matse ta da ƙarfi. A tsorace take kallon sa ganin yanda ya mata. Sannan kuma cikin abu kamar wanda aka sa dole yake nuna mata wani irin wasanni. Muryar tana rawa ta ce, ni fa ban gaya ma Umma da ran, ni fa ban gaya Umma dan ranka ya ɓaci ba, kalli fa abin da kake mun. Ko saurara ta bai ci gaba da abin da yake cike da mugunta. Cike da tsoro ta ce, Suleiman, dan Allah ba na so, ba na so. Ko kula ta bai yi ba, alkawari ya ɗaukar ma kansa. Yau sai ya ladabtar da ita yadda ba za ta ƙara marmarin sanya matso kusa da ita ba. Kuka Yasmin ke sosai, muryar ta ba ta fita. Ba wanda bata kira ba. Fari take, Suleiman, laifin mai nema kake so ka kashe ni? Dan girman Allah ka ƙyale na haka, bai kamata ka hukunta ni ta wannan hanyar ba. Wallahi ba zan ƙara kai ƙara ka wajen Umma ba. Bayan hannunsa ya sa ya jige mata baki da ƙarfi ta saka ihu. Domin ji take yi tamkar za ta mutu. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, maimaita abin da kika faɗa a gaban Umma ɗazu. Shiru ce ta kasa magana domin idanuwanta sun kumbura, ita kaɗai ta san azabar da take ji. Ganin bata ladabtu ba ya sa ya ci gaba da abin da yake. Ihu take tana, don Allah ka rabu da ni, in ba ka ba zan maka Allah ya isa. Cizo ya kushi babu wanda Yasmin ba ta mai ba, amma ya buris da ita. So yake ya kure ta. Sai da ta gane kuranta tukunne ya tashi ya barta. A ɓangaren Nafisa kuwa wani irin mugun zazzaɓi ne ya rufe ta inda ta kwanta tana tunanin wannan bakin daren. Shikenan mijinta abin santa, abu mafi soyuwa a rayuwarta yana can da wata. Amma ita din da ya so kuwa ce da ta yarda da alkawarin ɗa namiji. Wanda sabis ɗin waya ƙauyen ƙauye ya fi su tabbas. Namijin da idan ba dacewa kai ba, bakin cikin shi zai iya kai ka ga halaka, zai iya kashe ka har lahira. Ita kan nema shiga kanta har take tunanin Suleiman ba zai ba wa Yasmin haƙƙinta ba. Ko mu daɗe ko mu jima. Ina ta kai iliminta da tunaninta har ta aminta da alkawarin ƙaryar da ya mata? Ina zuciyarta ta tafi har ta yarda cewa Suleiman nata ne ita kaɗai, alhalin Allah ya halatta masa uku bayanta. Hakika ta yi saki. Ta rabu da Ubangijinta kuma ta yi babban kuskure wajen mantawa da Allah a lamarinta. Ta ɗaukar kanta alkawarin ba za ta ƙara zubda ma Suleiman ko Umma hawaye ba, sai dai ta zubar da hawaye don tausayin tilan ɗanta Sultan. Za ta zama jajirtacciyar mace wacce za ta tsaya da kafafuwanta ta kuma nema wa kanta yanci. Hakika da ta san ana awo kafin aure da sai ta yi kuma ta matsa ma Suleiman ya yi. Hakika da ta haƙura da auren shi duk kuwa da ɗimbin sanda suke ma juna. Me yasa ake ganin laifinta ita kaɗai? AS ɗin nan fa ba ita kaɗai ba ce, shi ma ɗin AS ne. Amma son zuciya irin na uwar shi ba ta ganin na ɗanta sai nata kawai. Ko Sultan ka kalla ka san cewa jinin uban shi na da ƙarfi a jikin shi.
Saboda komai nashi ya ɗebo. Me laifinta a cikin duhun kai da rashin sanin ana awo, duk da lokacin ba kowa ya san da hakan ba. Wasu masu kilan shafar iska suke ɗaukanta. Amma ita dai ta san tabbas ciwo ne, tun da gashi Allah ya azurta ta da yaro mai ɗauke da ita. Dan ma Allah ya taimake ta, kwana 2 ciwon ya daina damun shi sosai, ba kamar da ba. Da a ce za ta iya mai da hannun agogo baya, hakika da ta mai da rayuwarta baya, ta auri miji daidai da ita wanda iyayen shi ke santa. Da ta auri miji AA ko don su haifi yara masu lafiya da za su amfani al'umma. Wanda za ta yi ‘ya'ya da yawa, amma za ta yi da ƙaddararta. Tun ran gini tun ran zane. Ta nema Allah godiya da ya bar ta da ranta da lafiyarta. Fatanta Allah ya ba ta ikon cin duk wata jarabawa da za ta zo mata a nan gaba.